Ƙungiyar ECOWAS ta baiwa Burkina Faso da Mali da Nijar wa'adin watanni 6 don su sake duba matsayarsu kan ficewa daga ƙungiyar. An yanke wannan shawarar ne a wajen taron shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS karo na 66. Sabon wa'adin zai fara aiki daga ranar 29 ga watan Janairu zuwa 29 ga watan Yulin shekarar 2025. Hakan na nufin ƙofofin ECOWAS za su kasance a buɗe ga ƙasashen uku har zuwa lokacin da za su fayyace matsayarsu kan ko za su dawo ko kuma sun tafi kenan. Idan ƙasashen uku suka tabbatar da ficewarsu kamar yadda ECOWAS ɗin ta bayyana, hakan na iya tasiri ga yankin ta fannin tattalin arziki da diflomasiyya da tsaro, kazalika yana iya kawo cikas ga zirga-zirgar mutanen da ke yankin, musamman na kasuwanci, wanda zai iya ta'azzara rashin daidaito kan harkokin tattalin arziki. Ƙasashen uku sun ƙulla sabuwar ƙawance a tsakaninsu mai taken Ƙawancen Ƙasashen Sahel ko AES da nufin samar da haɗin gwiwa ta fannin tsaron kan iyakoki. Kazalika shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun yaba da ƙoƙarin da shugaban ƙasar Senegal da takwaransa na ƙasar Togo suka yi wajen ganin sun dawo da ƙasashen uku cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Hukumar ta kuma ƙara wa'adin shugaban ƙasar Togo da na ƙasar Senegal na ci gaba da aikin shiga tsakani har zuwa ƙarshen wa'adin da ta baiwa ƙasashen.